Da bazarku ake rawa. An yi kira ga matakan gwamnati uku na ƙasar nan su ƙara ɗaukar dukkanin matakan da suka kamata domin magance ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a jihar nan.
Kowane akwai rawar da zai taka. Sanata mai wakiltar mu, ina kira gare shi, ina kira ga rep namu, ina kira ga ciyaman, ina kira ga kansiloli.
Jam'iyyar APC mai mulki da babbar jam'iyyar adawa ta PDP sun shiga musayar maganganu dangane da ƙudurorin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya fitar mai shafi 80 na yaƙin neman zaɓensa. Ni ne Abdullahi Sama'ila Zakka, ɗauke da wani sabon shirin na Da Bazarku Ake Rawa. Wani elda na jam'iyyar PDP kuma mai kishin al'umma, Honorable Zaharaddin Babba Mazoji, ya yi kira ga matakan gwamnati uku na ƙasar nan dangane da matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu sassan jihar nan. A zantawar da ne da shi ta wayar tarho, Honorable Zaharaddin Babba Mazoji ya fara da cewa.
Yau Zakka, abin da ke tafe da ni sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda rayuwa ta kai al'umman mu ta zo muna cikin tashin hankali, tsofaffi da dattawa da yara da mu kanmu ba mai samun kwanciyar hankali, ba mai bacci Zakka. Kullum rana ta Allah, yau in ba a shiga nan ba gobe an shiga nan, jibi an shiga nan, gata an shiga nan Zakka. Wannan wurin in ba a kashe ba nan wurin sai an zo an ɗauka. Hatta shekaran jiya wani aka ɗan banga suka je suka tada, suka gani bai jin bindiga bai jin wuka, suka tara yayi suka cinna mai wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bala'in yayi bala'i Zakka. Na zo domin in tunatar, in kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya san mu al'umman Matazu Local Government muna cikin bala'i. Mun to muna kira gare shi da shi da mai girma gwamna da sanata da rep da ɗan majalisar jiha da shi ciyaman na local government wa'anda suke wakiltar mu, su sani Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su a gobe. Idan ba su iyawa su zo su aje, babu dalili mutane na cikin bala'i ana kashe, an kasa zuwa a jajanta musu, an kasa zuwa a kawo jami'an tsaron da za su taimake mu. Duk abin da ke faruwa gashi nan a cikin garin Matazu, a sai a bincika, in babu duk hukuncin da za a yi a zo a yi mana a kai Zakka.
E, an san matsalar tsaro ana fama da ita ba jihar Katsina kaɗai ba, ba ƙaramar hukumar ka.
Zakka, ka saurare ni, ka saurare ni Zakka. Yau na fito na sha magana kan magana ƙasa Najeriya, na sha magana kan magana jiha, na sha magana kan magana ko ina. Yau Zakka na fito ina magana kan Matazu Local Government Zakka. Ina kira ga mai girma shugaban ƙasa ya sani al'umma Matazu muna buƙatar shi, muna buƙatar taimakon shi. Muna kira ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, babu bacci, abubuwa sun yawa, in ba a shiga nan ba gobe za a shiga nan, in ba a shiga nan ba jibi za a shiga nan wurin. Muna kira ga shi mai girma sanata wanda ke wakiltar yankin mu, muna kira ga shi mai girma rep wanda ke wakiltar Musawa Matazu, muna kira ga ɗan majalisar jiha na Matazu Local Government, muna kira ga shi chairman na local government, muna kira kai har da kansiloli duka su gabaki ɗaya Zakka. Wallahi tallahi muna kira kuma su sani Allah zai tambaye su. Ko mu da muka fito yau Zakka muke neman kujera, in jam'iyyar PDP ce take a saman wannan kujerai, babu dalili ma mu fito mu zo mu ce me za ka ce mu mutane.
Honorable, matsalar nan ta tsaro abu ce wadda ake ganin cewa ba gwamnati kaɗai ya kamata a ta'allaka da ita ba. Shin ku a ɗaiɗaikun jama'a ko masu neman takara, wani yunƙuri kuke yi na ganin an kawo ƙarshen ta?
Yau ai ina son ka sani Zakka, dole sai wannan shugabanni sun taho sun yi kira sannan a taho. Mu abin da muke yi Allah ya sani, mun yi duk abin da za mu yi wurin taimako a kai. Yau ko zuwa aka yi wanda aka harba ya samu rauni Zakka, muke ɗaukar shi mu taimaka shi asibiti. Mu yi taimako tun kafin gwamnatin jihar Katsina ta fiddo kuɗi ta ce a dinga kai shi asibitin ƙwararru, sannan in an kai shi asibitin ƙwararru za ta biya mai kuɗin aiki. Tun kafin ta fara wannan Zakka, ni ma zo jini ke yin wannan. Kuma ko yanzu in an samu wanda aka kai sun kai shi za su biya mai kuɗin aiki, iyakan shi kenan. Akwai taimako da yake buƙata ko muna yi Zakka. Amma yau abin da muke magana Zakka, A zo a kare rayukan al'ummar mu. Kowane akwai rawar da zai taka. Sanata mai wakiltar mu, ina kira gare shi, ina kira ga res namu, ina kira ga ciyaman, ina kira ga kansiloli. Wannan abin ya yawa, in kowace local government kowa na tsoron yi, wallahi ni na fito zakka.
Honorable, kayi maganar masu wakiltar ku a majalisar ƙasa wai ba su taɓa miƙewa suka kawo wani ƙuduri ba, shin zargi ne koko dai kana da tabbacin?
Yo, ai gaskiya ne mana. In mutum ya miƙe ya kawo mu kuduri kan maganar wannan bala'in da yake faruwa a kai, ya fito ya gaya mu zakka. Mu dai ba mu ji ba ko ba mu gani ba. Yawa, amma in mutum ya yi, ya fito ya kawo mu mu ji zakka. Ai dai daga cikin abin da ake su kawo kuduri a kai. Akwai lokacin da na fito na yi bayani, na yi godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina. Na yi godiya ga su 'yan sanda, jami'an tsaro. Jami'an tsaron nan suna bakin ƙoƙari, amma dole sai an taimake su zakka, sai an ba su support zakka. Akwai abubuwa da yawa wanda sai an yi wa bayan Allah nan sannan wasu ƙara samun ƙoƙari ƙarfin da za su iya shiga su je. Jami'an tsaron da muke da su a Matazu Local Government kwara nawa ne zakka?
Mazoji, wannan matsala da kake ambatawa ba fa ƙaramar hukumar Matazu ba ce kawai, ba ka tunanin a ce ka yi son kai ka takaita a Matazu?
Zakka, yau fa na hidi maka kowa ya hito ya kare gidansu. Yawwa, haka ake. Ko majalisa ka zaɓe ni ina da yi Matazu Local Government zan kare. Na sha fitowa in maganar Najeriya ga baki ɗaya, ni kai na kaɗai Zaharaddin Babba Mazoji. Na sha fitowa in yi magana jihar Katsina. Na sha fitowa in zo in yi magana duka kan magana duniya ne Zaharaddin Babba Mazoji. Yau na fito domin in magana kan magana al'umma na, saboda abin da za ka hito ka yi, ka yi abin da za ka iya kare kanka zakka. Ko ba gaskiya ba? Ni yanzu ina son ka sani ba ni kallon laifin jami'in tsaro, saboda jami'an tsaro akwai abin da suke nema, akwai abin da ya kamata a yi musu a gwamnatance, shine zai kai su ga nasara a kai zakka.
Yawa, to tunda ya zamanto haka, su ɗaiɗaikun al'umma me kake ganin ya kamata a ce sun yi sun taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar?
Kamar yaya zakka? In noma ne yau ka dogara da shi ta kai baka iya wannan noma zakka, ina son ka san wannan. In kiwo kake yau baka iya kiwo, ka zama ko ruwa baka iya kiwo ka kai yanzu zakka. Ni yanzu ban san mutum dubu nawa bane ba, ɗaruruwa nawa ne suka bar yankin ƙasar Mazoji. Yankuna da yawa, yankin Sayaya, yankin Kogari, yankin ina ne a yankin Matazu Local Government. Sai a taho he a zo a ɗauka, an ɗauki har mace da jariri an ce da ita da aka biya kuɗi aka dawo da ita zakka.
Honorable, wannan magana da kake ta yi ta ɗauke-ɗauken nan, ana fa magana cewa da ɗan gari kan ci gari. Ba ka tunanin akwai matsala ta informa wanda nan cikin al'umma suke
Babu abin da zakka, babu abin da ya gagari al'umma. Ni Zaharaddin Babba Mazoji ina gaya maka babu abin da ya gagari gwamnati. Kuma har gobe har jibi mu addu'a mu Allah dan ita ka dan iko ka duk mai sa hannu a cikin wannan bala'i, wannan issue na bandit, wannan issue na tashi hankali, Allah dan isa ka dan ikon ka, Allah kai ka san yadda zaka yi da shi, Allah kai mu maganin shi.
Mukan halarci taron jami'an tsaron, su kansu sukan faɗa a irin wannan lokutan cewa al'umma su riƙa taimaka masu da bayanan sirri ta yadda za a kawo ƙarshen matsalar. Har haka baka ganin akwai tasirin neman taimakon su mutanen gari ne?
Yau ka sai ka bincika bandit nawa aka kama sanadiyar taimakon al'umma. Yau kuwa ya zama wajibi ni fa ka ina ƙara hidi maka, ni Honorable Zaharaddin Babba Mazoji ina ƙara kira da babban murya kai hada ƙasashen duniya ma dukan su baki ɗaya su ji mu, al'ummar Matazu Local Government muna neman taimako.
To kamar in za a tambaye ka takamaimai kamar taimakon a yi mi a yi.
Na farko a kai mamu jami'an tsaro isassu, kuma kafin a kai jami'an tsaron nan a kyautata musu, kuma a ba su kayan aiki, kuma a ba su umarni su shiga daji su yi aiki, kuma a ba su umarni duk wanda aka samu da hannu shi informer ne ko wanda ɗan ta'adda ne, da sun mashi tambayoyi sun samu tabbaci su sallame shi ya tafi lahira zakka. Ka gani gobe in za a ƙara samun wani informer. Yanzu da akwai 'yan banga da su ake tafiya ake aiki. Duk ɗan bangan da yake cikin garin Matazu ka je ka bincika, akwai da yawan su suna bin basu saka wallahi. Sannan za ka je ka tadda abin da ake ba su bai wuce naira 4,000, 5,000. Ka tafi Benue State da suka je suka yi training wa'annan mutanen nasu, suka yi training ire-iren wa'anda wanda da hasheri ai ya fito suka yi to suke cewa an ba ɗan banga AK-47.
Jihar Katsina saboda shugaban kasa ya fito daga jihar Katsina, wanda ƙarya suke yi. Ka fahimce ni? Yau training in can, wa'anda aka yi training in can mutum nawa ne a local government, zakka? Yau al'umma Matazu mutum nawa aka ɗauka? Ya kake tunanin za su iya dawowa su zo su kare wannan yankin al'ummar da suke a wannan wurin? In za a yi training al'umma, sai an tanadi abin da za a iya ɗauka a basu. Ka fahimce ni? Na kayan aiki, sannan kuma ya kasance suna da yawa. Duk kowace local government ta yi wannan abin aka kare, zaka zai kasance wa'annan mutanen ba su iya ƙetarowa su shigo wannan wurin, zaka. Ko jiya sun shiga, Allah ya saka ma sojoji da 'yan banga da 'yan sanda na Matazu local government da suka yi bakin ƙoƙarin su suka kai domin kora su, kuma Allah ya ba da sa'a. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah sa su gama duniya lafiya da su da iyalansu, zaka. Domin irin wa'annan muke so.
An san irin ƙoƙari da ita gwamnatin jihar Katsina ta riƙa yi a baya na sulhu da kuma cewa mutane su kare kansu da dai wasu matakai daban-daban da ta ɗauka domin ganin an shawo kan matsalar. Diya ka kalli waɗannan?
Akwai abin da doka ne a rubuce yake. Bari in ƙara gaya maka, mai girma shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari ya ce duk wanda aka gani da AK-47 a harbe shi. To a wani dalili za ka je ka ɗauko? Ina ma za ka samu wannan AK-47 ɗin? Waye baka dama? Gwamnati da wakilan da muka zaɓa su sun san abin da doka ta ce su yi. If it is were me, Zaharaddin Babba ma zo nake saman kujera, na sha faɗa, idan na kai na kai na kai na kai an rasa yadda za ina nace da wanda ya halicce ni, wallahi zakka, I will be the first person. Wallahi an shiga majalisa ba wanda ya sani, zan miƙe in tendering takarda ya resigning daga saman wannan kujerai. Mu dai yanzu muna kira, mun kawo kukan mu, mun hito mun faɗa. Al'umma different local government da su ma suke, ina kira ga wakilan su sai su ma su zo su koka. Kuma kafin in dire ba zan bar wannan ba. Mai girma fagatin Katsina, hakimin Matazu, Ubangiji Allah ya saka ne da alkhairi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Masu garin shi, masu unguwannin shi, hakimai da limamai, Allah ya saka masu da alkhairi, muna godiya gare su. Allah ya sa kuma su gama da duniya lafiya. Allah ya ba Sarkin Katsina lafiya, Allah ya kara mashi lafiya.
Akwai wasu da suke ganin cewa irin matakai na a can da, yadda zaka ga ana sako sarakuna na gargajiya, iyayen ƙasa cikin harkokin tsaro na ƙasa, ta yadda ko da wani bako aka yi ma sai ya je ga mai unguwa da sauransu, yana taimakawa wajen sanin waye ya shigo, waye zai fita, waye bako, menene ake zargi. Amma yanzu ya yi sako-sako, wanda wasu ke ganin ya taimaka wajen taɓarɓarewa harkar tsaron. Ya kake ganin ya kamata a farfaɗo da haka?
Ai bari in jiɗi maka wani abu. Wanda ya san darajar masarauta shi ke tahiya ga masarauta ya faɗi ya yi gaisuwa, ya kuma kawo ya ce gashi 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 ya zo a bashi shawara. Da ba su suke mulkin ba tun kafin a zo ga wannan.
Abin da nake so in ce maka, honorable, idan ana maganar sulhu ba a cewa ga taban da wane ya mani. Yanzu mahita ake nema, me ya kamata a yi?
Ya ai mahita dole wajibi duk mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. It is not matter of PDP, it is not matter of APC, it is not matter of APGA, it is not matter of Labour Party, Labour issue na security ba maganar siyasa ba ce ba, maganar al'umma ne, maganar kai karan kanka ce. Dan PDP, dan APC, dan wane ne, kowa yau wani na iya barin party nan ya koma ya jone wannan party. Duka kowa na iya koma, kuma in ka diba da yan uwa ne ba. Wani yana can yana wannan jam'iyya, dan uwan shi na nan ko mahaifin shi na nan. A hidda maganar siyasa, a zo a yi abin da ya kamata mana.
Tunda ka zo wannan gabai, yanzu kuma dama ana ta maganar zaɓen shekarar 2023, wasu na ganin cewa ya kamata a kalli ingancin ɗan takara ba jam'iyya ba. Kana ganin in aka yi wake da shinkafa zai taimaka a samu nagartattun mutanen da za su magance matsalar tsaron?
Wake da shinkafa kamar yaya kake magana? Akwai wake da shinkafa da za ka gani ta maka kyau ka ci ta baka maka ciki. Akwai wanda za ka gani ta maka kyau kuma ka ci ka zauna lafiya ka ƙara ƙarfi.
Wai kamar yadda ka faɗa cewa ba sai ɗan jam'iyya ɗaya ba, a kalli ingancin ɗan takara daga kowace jam'iyya ya fito.
Abu ne wanda an sa siyasa ga abubuwa da yawa. Ka gane, yau ni ɗan PDP idan zan taho in je in tuhumi, in je in taimaka ma 'yan sanda ko in taimaka ma sojoji, sai ka ga wai ɗan APC saboda Allah ya bashi mulkin nan ya manta da cewa wannan kujerar da Allah ya bashi a da ba wani ba ne ba, yau ya zo wani ke sama ya sauka ya zo ya hau, shi ma zai sauka. Zaka wai sai ka ga zo yana tuhuma, wai me yasa ka bar wani ya zo ya aiki, ko me yasa kuka bar wani ya taimake ku, ko ba taimakon su suka yi ba, ba su taimake su ba, sai su hana kuma wani ya zo ya taimake su, zaka.
Ni na taɓa fenta police station ta Matazu Local Government, na gyara police station ta Matazu Local Government. Akwai 'yan APC suna nan da rai wanda suka kirawo shi DPO inda yake a saba suka tuhume shi a kai. Suna da right in tuhumar ɗan sanda. Abubuwan ba san zuciya ba ne ba, in kishin ƙasa kake yi da kishin kanka, alheri ne wani ya zo ya yi, alhamdulillah. Chairman na Matazu Local Government wanda yake a sama yanzu, akwai abin da na yi wani ya je ya gaya mashi, sai ya ce mai aiko mun gode, Allah saka da alheri, Mazoji mutumin kirki ne. Ban ji daɗi ba, ko ba ɗan APC ba ne ba, yanzu ban ce na ji daɗi ba. To saboda haka dukkan su zo su aje. Kullum ina gaya musu, in mutum ya sake yi mu ba daidai ba, muna da hanyoyi da yawa wanda za mu ɗauki mataki na doka.
To da haka a ƙarshe, mene ne fatanka ga jihar Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya?
Ni fata na da addu'a ta na hidi maka abin da ya taho da ni. Abin da nake addu'a, Allah ya sanya wannan abu tun daga shi mai girma shugaban ƙasa, mai girma gwamnan jihar Katsina, sanata, rep, ɗan majalisar jiha, ciyaman na local government da kansilolinmu, Allah ya sa sun ji abin da ni Honorable Zahraddin Babba Mazoji na faɗa na kuma kira gare su. Kuma Allah ya aza su kan abin da yake daidai. Kuma su sani cewa Allah zai tambaye su a kai ranar gobe. 'Yan banga kuma ina kira ga gwamnati ta zo ta ƙara ma 'yan banga albashi. A kuma jibi mutanen kirki a ƙara ɗauka su a cikin bangan nan. A kuma ƙara ba su training. A Benue State sun ɗauki mutane sun ba su training kuma suna nan suna masa aiki. Mun ga abin da Samuel Ortom ya fito ya bayani. Mu ba za mu fito mu tanka ba ne ba, ko ba mu da baki ne? Zaɓe kuke matsowa. Wani abu ne wanda kenan idan har ba a hito aka yi ba, kenan ana ci gaba da kashe mutane, wani wuraren ma ba a iya zaɓa. Mu ko ba za mu yadda ba, in kashe mu za a yi ranar zaɓe sai mun hito zakka. A cikin daji mazaɓa ta take, a lungu mazaɓa take zakka. A haka lokacin zaɓen local government cikin azumi zakka, ɗan sanda biyu aka kai. Ɗaya shine ainihin ɗan sanda, ɗaya irin wannan ɗan sandan ne mai menene ake ce musu, su ne aka kai wa kila. Babban mutum yana a wannan wurin, ba makami ba komi haka, kuma haka na imani na shiga na tahi na je na yi zaɓe kuma na fito gani da raina. To a haka ma in za a kai mani alhamdulillah, in ma ba za a kai ba alhamdulillah, ma zo ji zan je in yi zaɓe, zan kaɗa ƙuri'a. Kuma mulki hannun Allah ne, wurin Allah yake, shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, in mulkin nan alheri ne Allah ya bamu, in ba alheri ba ne ba Allah ya canza mu abin da yake alheri.
Honorable Zaharaddin Babba Mazoji kenan a zantawar da ne da shi ta wayar tarho. A matakin ƙasa kuma, jam'iyyar APC mai mulki da babbar jam'iyyar adawa ta PDP sun samu saɓanin ra'ayi dangane da ƙudurorin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya fitar mai shafi 80. Daraktan kula da mahimman bayanan watsa labarai na Majalisar Yaƙin Neman Zaɓe ta ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Dele Momodu, ya bayyana ƙudurorin da Bola Ahmed Tinubu ya fitar a Abuja ranar Asabar da ta wuce cewa koyi ne kawai ya yi da manufofin marigayi MKO Abiola. To amma da yake mai da martani akan wannan batu, daraktan harkokin watsa labarai kuma babban mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Festus Keyamo, ya ce jam'iyyar PDP ba ta da wani ƙwarin gwiwa da za ta yi gwagwarmaya a matsayin jam'iyyar adawa. Festus Keyamo, wanda kuma shine ƙaramin ministan ma'aikatar ƙwadago da samar da ayyukan yi, ya ce su a jam'iyyar APC sun ɗauka cewa Dele Momodu zai yi wani kyakkyawan kamance tsakanin ƙudurorin zaɓen MKO Abiola mai taken Hope 93 da kuma ƙudurorin zaɓen Bola Ahmed Tinubu mai taken Sabuwar Fata, wato Renewed Hope a Turance. Yana mai cewa maimakon haka sai kawai ya kwafsa. Haka kuma Mr. Festus Keyamo ya ce ƙudurori biyar na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, wato Five Point Agenda, ba wasu kayan gabas ba ne. To wannan kenan. Da haka kuma shirin yau ya kammala, sai wani sabo idan Allah ya yarda. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Katsina da ya kawo maku, jami'in da ya daidaita sautin shirin kamar yadda kuka ji shi, Ibrahim M. Kabir Gungun Allah Raini, sai ni da na shirya kuma na gabatar, Abdullahi Sama'ila Zaka ke cewa sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin na Da Bazarku Ake Rawa.